Ibadallah, Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana munin zina, kuma sai ya kawo mana wasu ƙawa'id waɗanda suke kare yaɗuwar wannan mummunan aiki a cikin al'umma. Abin da zai kare bawa tsakanin shi da wannan laifi mai girma, ya tsare shi daga sharrin zina, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana su ɗaya bayan ɗaya. Na farko, tsayar da haddi akan duk wanda aka sami shaida a kansa, wacce musulunci ta shaidar da shaida ko ya shaida da kansa, a tsaye da haddi a kansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, idan saurayi ne ko budurwa ce, a yi masu bulala 100, kuma ya yi kashedi, ya ce kada ku tausaya a wajen tsayar da haddin Allah a kansu. Kuma ya ƙara mana da cewa a keɓo wasu bayi waɗanda za a halarto gurin don su ga yadda za a yi ma waɗannan haddi ɗin, domin idan mutum ya gani, laisal khabaru kal mu'ayyana. Kaga wannan zai tsare mana aukuwa cikin irin wannan mummunan aiki. Allah subhanahu wata'ala ya ainihin mana kashedi, kada mu tsawaita, kada mu yi jinkiri wajen tsayar da haddi akan waɗanda suka yi zina. Ɗan uwa musulmi, haddin mazinaci wanda bai aure ba bulala 100, kuma bulala 100 a kan idanun mutane masu imani. Wanda kuma ya taɓa aure kuma ya kwanta da mata ko da sau ɗaya ne a rayuwarsa, idan aka kama shi, jefe shi za a yi har sai ya rasa rayuwarsa. In za a jefe shi, sai an kawo shi gaban waɗanda za su shaida a kan abin da ya aikata, kuma a yi kowa na gani. Abu na biyu, kariya da Allah ya bamu, kar mu auka irin wancan bala'i, shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a cikin littafinsa, ka gaya wa masu imani ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama su rintse idanuwansu daga gano abin da yake ainihin haramun su ganshi. Lallai Allah ya ce kuma su kare farjinansu, kada su je su sa shi inda Allah subhanahu wa ta'ala bai halatta masu ba. Lallai Allah masani ne, kuma zai gaya masu abin da suke aikata ranar tashin alkiyama. Wannan abin da ya shafi maza. Allah sai ya ce ka gaya wa mata ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama su rufe idaniyansu, su kare farjinsu, kada su yadda farjin nan wani ya taɓa shi wanda ba shi ya ba da sadaki ba. To ku duba ‘yan uwa musulmi, da yake ido shine farkon ainihin jarima, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce a kare shi, kada a je ainihin saki ido kamar yadda ake sakin dabba a cikin koren ciyawa. Lallai ido ɗin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mana magana, ya ce wata kibiya ce mai sammu ta shaiɗan. Idan ka harba shi, to wannan kibiya akwai sammu jikinta, sammun kuma na waye? Sammun na shaiɗan, domin shi ne yake fara jawo duk wata jarima da ake aukar da ita a bayan ƙasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da Sayyidina Aliyu, ya Sayyidina Aliyu, kakka bi kallo akan kallo, wa alaika wahidu allazi waqa bi ghairi qasadin. Ɗayan nan wanda ba da niyya kai ba, dan ba za ka yi tafiya kana rinsa ido ba, to wannan ɗayan da kai ba da niyya ba, daga ci kakka sake mai da fuskarka.
Domin kallo shine kibiya ta shaiɗan mai son mu yanzu za ta aukar da kai cikin masifa. ‘Yan uwa musulmi, abu na uku, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci mata na musulmai su sa hijabi, su yi sutura, su rufe idanunsu, su sutura jikinsu daga mazajen da ba ainihin muharramansu ba. Sabila da haka Allah subhanahu wa ta'ala da ya umarci mata su sa hijabi, wata rana Aisha, Allah ya dada ita, uwar muminai, suna tare da manzon Allah da mata, sun riga sun ɗau harami za su aikin haji, suna tafe da mata. Aisha ta ce, mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan muna tafiya ko muna, idan maza za su gita ta gaban, sai ya ce mu saki ainihin abun rufin ido. Bayan hijabi sai su rurrufe idon, idan maza sun wuce sai su ɗage ainihin kuma idon. Saboda haka shaiɗan ta ido yake farawa. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci mata su sa hijabi tun daga ƙaha sama. Wal yardimna bi kumurihinna ala juyubihinna wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna, ila akirar aya. Su sa hijabi. Yanzu kun gani yan uwa musulmi, da musulman da waɗanda ba musulman ba, in aka yi wata shiga sai ka rasa ganewa. Shaiɗan ya ci riba da mutane. Mutane maimakon su dawo su gano wannan hanya ce ta shaiɗan, kar ka ɗauki abin cewar wani ne ya wa'azi aka yi, a'a, ka ɗauka Allah ne ya faɗa. Gashi Allah, ayoyin Allah muke karantawa. Ka hana matanka irin fitar tsiraicin nan, ka hana ‘ya'yanka irin fitar tsiraicin nan, ka hana ainihin. Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gaya wa matanka, ka gaya wa matan mummune, idan za su fita su sa sutura mai duhu kuma mai faɗi, ba wacce za ta tsuke jikinsu ba. Yanzu hijabin har wani ma mai hannu ake yi. A ina aka samu? Babu. Yanzu hijabi wai akwai half sunna, rabin sunna. Yanzu hijabi akwai kwata sunna. To wannan ba ainihin izgili ne ma addinin musulunci ba? Ka bari mana in ba za ka sa ba. Wannan gaskiya fi sabilillahi, kada mu ainihin aukar da kanmu cikin masifa mu ce daga ana take. Min inda an fusi, daga wajen ku ne. Saboda haka mu kiyaye waɗannan abu har Allah subhanahu wa ta'ala ya tausaya mana, ya yaye mu daga cikin irin waɗannan masihu da muke ciki masu yawa. Abu na huɗu, musulunci ya hana kaɗaita da matar da ba muharramarka ba. Kaɗaitan nan da ita ko a ofis ne, kaɗaitan nan da ita ko a ainihin shago ne, kaɗaitan nan a ita ko a ɗaki ko a ina ne. Kuma duk tsoron Allahnka, duk addininka, idan ka kaɗaita da mace, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shedan shine na uku. Kuma ka saba wa Allah, ka saba wa manzon Allah, ko komai bai faru ba. Dan menene? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana cewa mutum ya kaɗaita da matar da ba muharramarsa ba. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: la yakhluwanna ahadukum bi imra'atin illa ma'a zi muharram, faman khala bi imra'atin la tahillu lahu faqad asa Allah subhanahu wa ta'ala wa rasulahu sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yayi wannan, ko komai bai auku ba, ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Har zaka ga mutum suna tsaye, yana magana, tana magana, yana jin daɗin maganarta. A wannan lokaci zina yake yi ta baki, zina yake yi ta ido, zina yake ta jin daɗin da yake. Allah ka raba mu da wannan abu. ‘Yan uwa musulmi, abu na biyar, Musulunci ya haranta mace ta yi tahiya ba tare da muharraminta ba. Wata rana wani sahabi na tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi da ya ce bai halatta mace ta yi tahiya wuni da kwana ba tare da muharraminta ba, zai ce ya Rasulallah, matata ta tafi Maka aikin haji, kuma ni ga ni an rubuta ni ina cikin masu tafiya yaƙi na kaza da yaƙi na kaza da yaƙi na kaza. Nan da nan manzon Allah ya ce masa kalla, bari ka tafi, maza ka tafi haji, ka je ka yi haji da matarka, ka je ka iske ta kuyi haji tare. ‘Yan uwa, wannan laifi kankane ne? Wallahi babba ne. Saboda haka, amma a yanzu sai ka ga mun bar ‘ya'yanmu sun tafiya wuni da kwana har ma sati ba tare da wani muharraminta ba, ba tare da wani wanda zai kare ta ba. Kuma ga himata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masu rauni ne. Sur'ana an taqaw fi hirashil dhib, nan da nan zaka ga ta faɗa cikin shimfiɗar kuraye. Ai akwai su kuraye ko babu? Wallahi tallahi akwai. Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce wa matan musulmai masu imani kada ku lausasa muryarku, fa yaɗama anna fi qalbihi maradun, wanda zuciyarsa da ciwo sai su yi tsammanin irin nasu ne, sai su daɗa matsawa. To gaskiya mu kiyaye wannan gurare, mu hana 'ya'yanmu, mu hana matanmu don tafiya mace. Kowace inda an yi tafiya, tafiya ke da kai, ba kai adda tafiyar ba. Komai zai iya faruwa, mota za ta iya lalacewa cikin jeji da daddare, komai zai, ba ta da tare da wanda zai kare ta, ba ta da tare da wanda ya muharraminta, ta tafiya ƙila cikin maza a motoci. Kai, wannan wani irin abu ne muke yi ne? Sai ka ga mutum ya bar yarsa ta tafi, wai ta tafi karatu wajen Legas, ta tafi karatu wata wa duniya, ko ta tafi karantaswa wata wa duniya. Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana wannan. Kuna jin cewa akwai uzurin da za mu bayar da za mu ce muke yin wannan abu? Ba mu da shi wani uzuri. Karya ka'ida ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Duk matar da ta yi tafiya, tafiyar da ta fi wani sasannin wata uwa duniya ba tare da muharraminta ba, ta saba ma Allah, komai yakan faruwa. Sai ƙarshe malam ya ce fattaqullaha ayyuhal muslimun, ya ku musulmi, ku faji tsoron Allah, ku nisanci dukkan irin hanyoyin abin da zai kai ga faɗawa irin wannan mummunan aiki na zina, a kakkare shi. In ba mu kakkare shi ba, to za mu gurɓata rayuwa, za a dinga haifar ‘ya'ya gaba ɗaya ga sunan kamar ɗanka kamar ba ɗanka ba. Allah sa ba mu ba ne. ‘Yan uwa musulmi, Allah ka kare mu. Allah ya ce a ƙarshe, قل للمؤمنين يغضون من أبصارهم ويحفظوا فروجهم إلى قوله تعالى لعلكم تفلحون. اللهم اجعلنا من المفلحين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.